To muna gode wa Allah da ya kawo wannan lokaci kuma ya kawo wannan zamani da aka samu waɗannan kafafe waɗanda suke wa mana shirye-shirye, suke ilmantar da mu akan abubuwan da suka shafi addininmu da kuma abin da ya shafi rayuwarmu da zamantakewarmu ta yau da kullum a wannan duniya da muke rayuwa a ciki. To ko da yaushe akan duba ga menene halin da mutane suke ciki. Shi addinin Musulunci da Allah Maɗaukin Sarki ya halicce mu gaba ɗaya, bai ƙyale mu saka haka kawai ba. Ya halicce mu ne don mu bauta masa. Kuma bautan nan sai ya tsara mana, ya aiko da manzo, shine sallallahu alaihi wasallam, sannan ya saukar da littafi, shine Alkur'ani. Shi kuma manzon nan ya zo da sunnarsa tare da wasu daga cikin hadisansa waɗanda yake ake tantance su a tabbatar sun inganta, sannan a bayyana mutane ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake so a yi. Saboda haka ga rayuwar musulmi gaba ɗaya a cikin ibada take. Shi sa Allah Maɗaukin Sarki yake cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin." So dukkan rayuwar mutum kacokan ɗinta, ba wani ɓangare da zai ware ya ce wannan ɓangaren na rayuwar Allah ce, wato wannan na Allah ne, wannan kuma ɓangaren rayuwa ta ce, ba ruwan Allah a ciki. Saboda haka a kasuwa mutum yake, a ofis mutum yake, a aikin sarki yake, a duk abin da yake ciki, to fa musulmi ana so ya nuna shi musulmi ne. To ka kwana kwanan nan muka gama azumi. So an gama azumi, shikenan, an yi murna, an yi bikin sallah, sai muka shiga a watan Shawwal. Watan Shawwal yana cikin ashhurul hurum. A ashhurul hurum guda huɗu ne. Akwai shi Shawwal guda uku a jere, akwai Zulqa'ada wanda muke ciki yanzu shi kenan, da kuma Zulhijja wanda yake za a shiga in Allah da, akwai can gaba akwai Rajab. To wayannan su ne watanni.